Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 1 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 11, shekara ta 2022. Yau kuɗubarmu za ta mana magana ne akan wato abin da ka shuka shi za ka girba. Ma'ana, jinsin sakamako yana faruwa ne sakamakon aikin da mutum ya aikata. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, sa'annan wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi, wanda kuma Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da abokin tarayya. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duka wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku mutane, hakika Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya hukunta cewa lallai sakamakon da yake badawa to yana daga cikin jinsin irin abin da mutum ya aikata, cikin abubuwa da mutum ya aikata a duniya na alkhairi ko sharri. Kuma ya yi haka ne domin bayi su san cewa lallai shi mai jin ƙai ne, mai hikima ne, kuma mai yin hukunci ne da adalci. Wannan sunna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ƙa'ida ne wanda take mai adalci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a bayinsa. Kuma lallai wannan ƙa'ida Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga a cikin Alƙur'ani mai girma a gurare da dama ya yi amfani da shi wajen wa'azantar da mu da kuma nuna mana makoma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana cewa wannan sakamako ne wanda ya dace da abin da aka aikata a duniya. Sannan a wani guri yake cewa wannan sakamako ne saboda abin da suka kasance suna masu aikatawa. Ya ku bayin Allah, hakika abin da mutum ya shuka shi yake girba. Wannan ƙa'ida ce wanda take kwaɗaitar da bayi, kuma a gefe guda take tsoratar da su. Saboda wannan ƙa'ida tana da tasiri mai girma wajen amfana bawa wajen ya yi aiki da zai zamanto wato mai alkhairi gare shi, domin samun kyakkyawan sakamako a duniyarsa da lahira, domin ita take daidaita al'amuran bayi. Kuma wannan tana tunkuɗa mutum ta zaburar da shi wannan ƙa'ida wajen ya ga ya dage, ya zage dantse wajen aikata ayyuka na alkhairi, domin ya girba abin da zai girba na alkhairin da ya shuka. Sannan a gefe guda tana tsoratarwa da hana mutum, tana sa ma mutum linzami wajen sake jiki ya rinka aikata abubuwa waɗanda suke na zalunci, domin ya san in yayi nan gaba za ta zamanto shi ne zai girba, ita wannan abu da ya shuka a duniya ita zai girba. Don haka lallai wannan ƙa'ida na shari'a wanda take mai adalci, lallai nassoshi na Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga su nan birjik wanda suka yi magana a kai. Wasu za ka samu a dunkule Allah ya yi magana, wasu kuma an yi su daki-daki, an yi su filla-filla, an fayyace bayani a kansu. Yana daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake hikaito mana wato labarin ‘ya'yan Annabi Adam wanda ya kisa da wanda aka kashe na farko a duniya. Shi wanda aka kashe ɗin, kafin ɗan uwan nasa ya kashe shi, yake cewa lallai ni na kasance ina mai nufin ka koma Ka dawo da laifina na kisan da ka mun yanzu, wanda za ka mun yanzu, sannan ka haɗa da laifinka na da da ka aikata na saɓon Allah subhanahu ta'ala, duk ka haɗa domin ka kasance daga cikin ɗan wuta. Ni ba zan ɗauka hannuna da kashe ka ba, amma in ka kai za ka yi, to ka yi, ni na yadda gara na kama hannuna, in ka kashe laifin kisan da kan sai ka ƙara haɗawa da naka laifin ka shiga wuta, ni kuma ka rage min nauyi. Don haka kaga wannan tun a nan ya riga ya nuna min cewa abin da ya shuka, in ya shuka wannan mummunan abu, to zai girbe shi. Kuma kaga da ya shuka, sai Allah ya faɗi mana sakamakon shi cewa lallai abin da ya shuka ne shi zai girba a ran lahira. Shi yasa a wani guri ma manzon Allah ya ce wannan da ya fara sababa kisa, duk wani kisa da za a yi a duniya, wani ya kashe wani bisa zalunci, sai ya samu kamshi. Allah ka tsare. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce haka nan wannan shine sakamako na azzalimai. Sannan a wani wajen Allah subhanahu ta'ala yake faɗi, yake cewa ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, to a yanke hannayensu. Wannan ku sakamako ne na abin da suka aikata, domin ya zama to hukuma ne daga Allah subhanahu ta'ala da zai musu gwala-gwala tun a duniya na abin da suka aikata. Allah subhanahu ta'ala ya kasance kuma mabuwayi ne mai hikima. Sannan a wani wajen Allah subhanahu ta'ala yake cewa wannan sai muka sakanka musu da abin da suka aikata, suka faɗi da bakunansu na kalmar tauhidi, muka sakanka musu da wasu aljannatayya waɗanda suke ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu, a ƙarƙashin waɗannan aljannatayya ɗin, suna masu dawwama a cikinta. Wannan ya kasance sakamako ne na waɗanda suka kyautata a duniya. A ayan gaba Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da cewa su kuma waɗanda suke kafirai suka ƙaryata, waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyin, to su kuma sakamakon su waɗannan su ne ‘yan gidan wato wutan jahim. Allah ka tsare mu. Kaga kowanne wancan sun yi kalmar tauhidi, sakamakon su gidan aljanna. Wannan da suka kafirce suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ce sakamakon su wutan jahim. A wani wajen Allah subhanahu ta'ala yake cewa sa'an nan sai muka saukar da natsuwanmu da kwanciyar hankalinmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mummunai. Muka saukar da runduna a wannan yaƙi na wato Uhud, muka saukar da rundunoni waɗanda suke ku ba fa iya gani a yaƙin Badar, wanda ku ba fa ganin waɗannan rundunoni ku musulmai wato mummunai. Wannan ku Allah ya yi haka ne ya azabta waɗanda suke kafirai, kuma wannan ya kasance shi ne sakamakon kafirai na kafircin da suka ma Allah subhanahu ta'ala, suka rinka ta'addanci a garin Makka, sai Allah ya kubantar da su ta hanyar wato wannan yaƙi. Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ku ji kan waɗanda suke doron ƙasa, shi kuma Allah subhanahu ta'ala da yake sama sai ya ji kanku. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ma wata mata wanda take karuwa daga cikin ƙabilan Banu Isra'il ta hanyar tausayawanta ga mafi ƙasƙancin dabba wanda yake ba shi da wani cikakken alheri sosai a cikin mutane, shine kare. Amma da ta tausaya ta shayar da shi lokacin da yake matsanancin yun kishi, sai Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mata wannan laifuka da ta yi, ya gafarta mata, ya shigar da ita aljanna. To kaga sakamakon abin da ta yi na tausayawa, sai shi kuma Allah shi ma ya tausaya mata. To yaya kake gani idan a ce da ta tausaya ma wani maraya ne ko wani mai miskini mai rauni ko wani dai bawa daga cikin 'yan adam wanda yake ba ma dabba ba, a dabbobin ma mara kima? Ka kula danta ba ƙarami ba ne. Ashe taimakon ɗan uwanka bayan Allah waɗanda suke mutane ba ƙaramin alkhairi ba ne yake ciki, shi ma sai Allah ya rahama maka, ya tausaya maka. Dan haka shi yasa a wani wajen manzon Allah yake cewa dukkan mutumin da ya tausaya sai a tausaya masa, haka nan kuma wanda bai tausaya ba, ba za a tausaya masa ba. Wannan shine wato ƙa'ida na sakamakon abin da mutum ya shuka shi yake girba. Ya ku ɗan uwa musulmai, lallai idan mutum ya nema yardan wato iyayensa ta hanyar musu ɗa'a da biyayya da kyautatawa, to idan ya yi irin wannan, to shi kuma Allah sai ya yarda da shi, kuma ya zamanto ya sa Ya shiryar da shi ma a cikin 'ya'yan shi wanda za su zama su mai irin wannan kyautatawan a nan gaba lokacin da yake buƙatar wannan taimako. Sannan wanda ya fusata iyayensa ya munana musu, to Allah zai yi fushi da shi, shi ma ya munana masa, sa'annan kuma zai jarrabe shi, shi ma zai kawo wanda za su a cikin 'ya'yan shi wanda za su saba masa su masa wato abubuwa irin wanda ya ma iyayensa ko fiye da haka. Sannan wanda ya kiyaye dokokin Allah da haƙoƙin Allah subhanahu ta'ala, ya kiyaye su a rayuwarsa na duniya, to shi kuma Allah shi ma zai kiyaye shi daga shubuha da kuma wato abubuwa na sha'awa wanda suke na haramu. Shubuha ita ce wato mutum ya zama to ya shiga rudanin da zai zama to yana ganin kamar yana kan daidai, ashe ya riga ya dace, amma kuma ba zai iya gani ba, irin fadawa irin kamar bid'a haka da sauran al'amura wanda zai zama to baya kan hanya madaidaiciya, amma shi kullum yake gani yana kan hanya madaidaiciya, wanda ya fi wancan ya fi sha'awa hatsari. Domin mai sha'awa irin su shan giya, kaza da kaza da kaza, caca, neman mata, wannan ya san laifi yake yi, yana ma kila roƙon Allah ya shirya da shi. Amma wancan shi kwata-kwata bai ma gano hanyar ba ne, bai san ma ya ɓace ba, alhali yana ɓace ne. To duka sai Allah ya kiyaye mutum saboda ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye wato abin da Allah yake so da abin da baya so. Sannan kuma yana daga ciki, Allah zai, idan mutum ya kiyaye dokokin Allah, Allah yana kiyaye shi, yana wato kiyaye masa lafiyarsa da hankalinsa da dukiyarsa da 'ya'yansa. Duk sai Allah ya zama to shi yake wato kula maka da su, ba ƙarfinka ba, ba dabararka ba. Dama ai sai wanda Allah, kowa yana hannun Allah ne, to Allah shi sai ya kiyaye maka waɗannan sakamakon ka kiyaye dokokinsa, sai saka ka maka da haka. Wanda kuma ya karɓi dukiyar mutane ta hanyar bashi, yana ne ninyan da kyakkyawan niyya ya karɓa, yana niyyan ya yi amfani da wannan dukiya, sannan kuma yana niyyan zai biya su kamar yadda suka ba shi cikin sauƙin hali, cikin lallama, to shi ma zai zo ya ba su cikin mutunci, cikin lallama. To Allah zai taimake shi wajen biya. In ma Allah ya karɓa rayuwarsa kafin ya biya, to Allah zai biya masa cikin taskarsa saboda kyakkyawan niyyarsa. Haka nan kuma wanda ya karɓa dukiyar mutane yana mai niyyar ɓata musu dukiya ya ci banza, kamar yadda yanzu waɗansu suka mai da irin wannan al'ada da ɗabi'a cewa ba komai ba ne, sai ka ji an ce ai ya shiga gaban shi. In ka ji ana ce ya shiga gaban shi, wato ya maka dabarun da ko ta hanyar bashi ko wani kasuwanci ya kuɗinka da ya shigo hannun shi, to yanzu karɓanta sai dai ku je kotu, ya san waɗansu daga kotu da police station da kowa zai je a shiga nan a fita nan, a ƙarshe kuɗinka dai a lalace zai fito. In ka yi sa'a ma an yanke, sai a ce ai yanzu to shi kenan za ka rinka biyan shi, ya riga ya haɗa baki da wanda zai haɗa, zai rinka biyan ka wata wata. Sai ka ga an ɗan ɗibo ɗan wani kuɗi wanda kwata-kwata kuɗin nan dai kawai in short ta lalace, kuma a ƙarshe ƙila ka je kai ma bata gama fitowa ba gaba ɗaya. Wai ya riga ya sha gaban ka, shi yanzu he is smart, ya zama wato sharp sharp, ya fi ka abin nan, to amma ya manta cewa akwai lahira. To wanda ya irin wannan, to Allah shi ma zai lalata shi. Shi yasa za ka ga duk ba wani abu da zai kulla na arziki da kuɗin, shi ma yana karɓan nan ne, in ya settling nan yana ƙoƙarin ya ɗan tsakura ma nan haka, kuma ya dilmiya cikin abin kenan. Saboda me? Tun farko ɗigon ɗan ba da ya ɗaura ma abin na me na mummunan niyya da ya akan ya lalata dukiyar wani, shi kanshi sai Allah ya lalata nashin, sannan kuma ya je lahira ya tarar da zunubansa suna jiransa. Sannan yana daga ciki wato wannan ƙa'ida, wato Allah subhanahu ta'ala yake hukuntawa ta hanyar bakin manzansa sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abdullahi dan Umar, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku wato dandazon muhajirai yan garin Makka, ya ce abubuwa guda biyar idan su riske ku to kun shiga uku. Ina mai roƙa muku Allah subhanahu ta'ala kar ku riske su. Na farko yake cewa idan mutane ba za su kasance su bayyanar da alfasha har su zamanto suna ado da ita, ana bayyana ta a fili, irin ya zama ado, ba za su yi haka ba face mun wato watsa, wato face annoba ta yaɗu a tsakaninsu da cututtuka wanda suke ga su nan ba a san su ba a baya, magabatansu ba su san da irin waɗannan cututtuka ba. Wannan shine sakamakon me Bayyana sabo da suka yi, sai Allah ya jarabce su da annoba da cututtuka kala-kala. Kaga wani yanzu yake fitowa kullum sababbin cututtuka, saboda sakamako ne wannan tun a duniya kenan. Sannan na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan mutane ba za su kasance sun hana, wato sun tauye mudu da sikeli ba a cikin rayuwarsu, to face Allah subhanahu ta'ala ya kama su da fari. Shi ma shine sakamakon tauye mudu da suka yi. Kuma bayan wannan tauye mudun, ai bayan wannan wato fari zai tsananta musu wato tsadar rayuwa. Za ka same su suna cikin ɗawainiya, zai kawo musu hidindimu da yawa kuma ya ɗaura musu tsadar rayuwa. Kaga ga dukiyan amma kullum ana kuka. Sannan kuma a bayan wannan kuma Allah zai jarabce su da zaluncin shugabanni. Duka waɗannan sakamakon mai tauye mudu da suke yi. Sannan na uku, manzon Allah ya ce kuma ba za su kasance masu hana zakkan dukiyoyinsu ba, face Allah subhanahu ta'ala ya ce sai an hana musu ruwan sama. Ya ce kai bacin ma dabbobi da kwata-kwata ruwan saman ma da yanzu ake ganin ake samu, bacin dabbobi ba za a samu. Shi ma sakamakon mai hana zakka. Tunda ka hana zakka, to ruwan da kake samu ka ciro arzikin daga ƙasa da Allah ya baka furi, to sai Allah ya hana ruwan. To bacin albarkacin dabbobi da wasu mu da yawa ba za a samu ma ruwan saman ba. Sannan na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a warware alƙawarin Allah da manzansa ba, face wato an jarabci waɗannan mutane da wato ɗaura musu maƙiyansu a kansu. Maƙiyinka sai ya hau kanka. Gashi kana musulmi, kana kalmar shahada, amma sai a ɗaura maƙiyinka a kanka. Kuma bayan ya ɗau sun ɗaura a kanku, su rinka ƙwace abin da suke hannunku na dukiya da sauran arziki bayan da kuka iya. Kuma wannan in mun duba halin da muke ciki yanzu, ta hanyoyi da dama za mu ga waɗannan a cikin ƙasan ne da masu jajayen kunne da suke waje, duk muna cikin irin waɗannan abubuwan. Sannan na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za su kasance kuna da shugabanni su ƙin amfani da dokokin Allah subhanahu ta'ala wajen hukunci a tsakaninku ba, kai ko in kuma za su aikata ma, za su yi amfani da wato hukuncin Allah ɗin, ba za su yi shi bisa daidai ba, za su rinka zaɓen abin da ya musu daidai ne su yi, wanda bai daidai ba su aje ma Allah abin shi a gefe. To mutane ba za su samu halin kansu a irin wannan hali suna aikata irin wannan mummunan abu ba, face Allah ya sanya gaba a tsakanin su, isu ba jituwa, su isu suna kashe kansu. Me ya maka bai sani ba. To Allah ka shirya da mu. To waɗannan kaga waɗannan abubuwa da kowanne in kai ko in al'umma suka yi, ga sakamako tun a duniya da Allah zai ba su. To kaga wannan ya kamata duk mutum in zai yi abu to ya shuka alkhairi. Kuma sannan manzon Allah a wani hadisi yake cewa, shin ya kusa kai kun san fallasashe matsiyaci? Suka ce ai matsiyaci fallasashe shine wanda ba shi da kuɗi ba kayan kuɗi, talaka ne fitik shine. Manzon Allah ya ce a'a, ai matsiyaci fallasashe a cikin al'umma na shine mutumin da zai zo ran tashin alkiyama ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi kaza na ayyukan alkhairi duk, amma fa a gefe guda ya zage wani, ya zubar da jinin wani, ya dake wani, ya ma wani kage, ya yi kaza, ya yi kaza ne haƙoƙin mutane. To manzon Allah ya ce sai a zo da shi, sai a fara ɗibo kyawawan ayyukansa ɗin nan da ya aikata. Gashi ya zo da yana kallo ana ɗiba, ana wawusa, ana biyan wani, ana biyan wani, ana biyan wani. In har wannan sun ƙare bai gama biya ba, to Allah bai zalunci, ba maganar tausayi, sai a fara ɗibo zunubansu. Dama kowa ya je da nauyi, kowa gwargwadon nauyin shi, gwargwadon yadda yake shan wahala a filin kiyama. Kowa ya kosa ya samu sauƙi, to yana Allah Allah dama a ce ya kawo, haka za a kwaso zunubansa a rinka ƙara jibga ma wancan, daga ƙarshe sai a jefa shi wuta. Kaga wannan shine asalin matsiyaci fallasashe a tashin alkiyama. Ya kamata mu ma kanmu ya mu ne, kar ka ɗauka ka zamanto kullum a rinka cewa ai wani smart ne, kuma smart ɗin ba a wajen aikin alkhairi ba, a wajen aikin sharri, wai kama mutane wayo. Wallahi ba musu wayo ba. Ran tashin alkiyama kai ne zaka zamanto ka gane cewa ashe kai ne mare waya. Su da suka yi haƙuri su ne masu waya, kana ga kamar ka zalunce su. To wannan dai ya kamata, an ce Hausawa suna cewa ramin mugunta ka gina ta daidai ne, saboda baka san ko kai zaka ne. Kuma an ce sun ce wai mugunta ko menene, suka ce kwikwiyo ne, in ka aike shi zai dawo. Duka dai gashi nan Karin magana na kowane ƙabila za ka ga ya irin wannan magana. To wannan ƙa'ida ne wanda Allah ya sa a duniya da lahira haka abin yake. Don haka Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai masu buƙatun addu'o'i daga cikin ƴan uwa, wasu ƴan uwansu sun rasu, da sauran malamanmu, iyayenmu, danginmu da sauran ƴan uwa musulmai tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci wanda suka riga mu da gaskiya. Allah ka suka gafarta musu, ka sa aljanna makomarsu. Mu kuma da muke da rai, Allah ka sa aljanna ka su makomar mu, suka da kalmar shahada. Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, wanda ba alkhairi ba ne gare shi kowa Allah ya biya mu sanin abin da ya dace da shi na alkhairi, Allah ka bashi na alkhairi. Sauran marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ka ba kowa lafiya wanda ba su da lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ba mu ikon bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Shugabannin mu Allah ka shirar da su hanya madaidaiciya. Ƙasar mu kuma Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke faruwa nan da can. Allah ka kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki, ka ba mu kuma ikon cin gajiyar arzikin. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Masu taimakon addinin musulunci da kuɗinsu da dabararsu da hikimarsu a ko'ina suke, Allah ka agaza musu, ka tabbatar da digadigansu a kai har zuwa mutuwa. Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، وقضى ربنا بحكمته أن الجزاء من جنس العمل في الخير والشر، ليعرف العبد وليعرف العباد أنه رحيم حكيم حكم عدل، وهذا سنة إلهية وقاعدة عدلية مسقاة من نصوص الشرعية، ومعناها أن الجزاء الأبدي من جنس عمله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر، لقوله سبحانه وتعالى: جزاء وفاقا، وقوله: جزاء بما كانوا يعملون. عباد الله، والجزاء من جنس العمل قاعدة مرغبة مرحبة لها آثار عظيمة نفع في الإصلاح الدين والدنيا، وهي دافعة للعمل الصالح وناهية عن الظلم. وهذه قاعدة الشرعية الأدبية قد دلت عليها كثير من نصوص الكتاب والسنة إجمالا وتفصيلا. ومن ذلك قول الله سبحانه وتعالى: إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. وقوله: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. وقال أيضا: فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. وفي موضوع آخر قال: ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. وقال صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وقوله: ولما رحمت المرأة البغي الكلب وسقته ورحمها الله وغفر لها آثامها برحمتها لذلك الأذل الحيوان، كما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم. وكيف بأجر من رحم الضعيف واليتامى وسائر الناس. ومن رحم رحم، كما أن من لا يرحم لا يرحم، والجزاء من جنس العمل. أيها الإخوة، من أرضى والديه وبرهما رضي الله عنه وبره الابن، ومن أسقطهما سقط عليه الرب وأقه الابن. ومن حفظ الله وراعى حقوقه حفظه الله من الشبهات والشهوات المحرمة، وحفظه الله في صحته وعقله وماله وولده. ومن أخذ أموال الناس يريد أداءها أداءها الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أو يريد إتلافها أتلفه الله. ومن أظلم كير أو كير شبر من الأرض طوقه من سبع أرضين يوم القيامة. ومن فرق بين والدة وولدها ظلما فرقها الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. ومن جمع بين متحابين أو أصلح بين اثنين جمع الله بينه وبين أحبته وأصلح له شأنه. أيها المسلمون، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر رضي الله عنه: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن فأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذي مضت، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذ بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. ولم ينقصوا أو لم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله صلى الله عليه وسلم إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. رواه ابن ماجه. قال سبحانه وتعالى: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وقوله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ومن قاعدة الجزاء من جنس العمل ما يفعل في الأرض في الظالم يوم القيامة، كما حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أتدرون من المفلس؟ قالوا: من لا يا رسول الله، المفلس فينا يا رسول الله من لا درهم له ولا متاع. قال: المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، ويؤتى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم وطرحت عليه ثم طرح في النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da aka samu satin da ya wuce a cikin akwatin an samu ₦8,000, sannan a banki an samu ₦29,000. Wanda suka sa a banki akwai wani bawan Allah da ya sa 5,000 wanda ya saba sawa duk sati kenan. Sannan akwai wani bawan Allah da ya sa ₦2,000, akwai wani bawan Allah da ya sa 20,000, sannan akwai wani bawan Allah da ya sa 1,000, akwai kuma wani bawan Allah da shi ma ya zai ɗauka ma kafin na neman Allah ya sa 3,000, ya sa 3,000. Wannan jimillar kuɗi ya kama 37,200. Sa'annan wato na'ibin wannan masallaci Malam Awal yana gayyatar ƴan uwa musulmai ga wanda ya samu iko gobe ɗaura auren ɗiyan wato wansa wanda kwanaki ya rasu, Malam Usman Sale, wanda za a ɗaura a Tudun Wada Kuba Road, Tudun Wada, wani sabon garin Tudun Wada, wanda kuma bai samu ikon zuwa ba sai ya su addu'a Allah ya ba su zaman lafiya ko Allah ya sa kulla